Sunana Kabiru Lion Marafa Nigeria Limited.
Wani irin hada-hadar kasuwanci kake gabatarwa a wannan kamfani naka?
Ina aikin mining.
Menene mining?
Ina aikin zinari, gold. Ina saye, ina haƙowa kuma ina saida.
A ina kuke
Muna aiki da mutane dai da dama, irin Chinese, irin dai haka mu 'yan gida haka Najeriya.
Akwai wani ƙalubale da kuke fuskanta?
Ana samun ƙalubale sosai, irin ma'aikata haka, irin masu ƙasa da suke ta ba mu problem sosai. Na in za ka yi aiki sai ka sayi wuri ka biya, kuma sai ka biya license Abuja, ka yi mai expenses da yanayin yawa sosai.
Ranka ya daɗe, ɗan da kai.
Harkan zinarin nan ina ga na shekara 15 ina yin shi.
Ya ka fara?
Gaskiya tun daga almajiranci. Na je makaranta, na yi karatu, ina ganin kaman gaskiya ni na son in yi nema, kuma ina da ƙoƙarin in sayi wuni in saida, in sayi wuni in saida a cikin makaranta. So daga baya sai na ga yanayin wasu da suke zuwa nema suna samuwa, sai na ga abun ya burge ni. Daga makaranta dai haka na ƙare secondary school, kawai na ga ya kamata in je in yi nema. To shine sai na fito. Da na fito ina ɗan leburanci, na yi aiki a Minna, na yi aiki a Taraba, na yi aiki Zamfara, Kaduna, na yi aiki a Niger, Ghana, Burkina. So duk ina dai aikin leburanci, ina yin aikin diga da me da me. So har Allah ya sa dai kawai shi ma daga nan na ga ya kamata ni ma in dinga saye in saida, saboda wanda suke saye suna saida duka kamar mutane ne ni ma irina. Shine na fara controlling kaina ta yanda zan yi in sayi in saida. Na fara kaɗan kaɗan in sayi in ba wani ya bani abinci na, har ni ma na fara samun abun da zan saya da kaina. Na aje kuma in gina kaina har muka samu abin da za mu taimaki wasu, mu taimaki al'ummar mu, kuma muna ƙoƙari insha Allah.
To ranka ya daɗe, wani zai so ya ji menene harkar haƙar zinari a Ilesha, wani irin zinari ake haƙa a nan Ilesha?
Zinaren Ilesha ya bambanta da kowane kalar aiki da ake yi a Najeriya, domin shi ba jirgi ba ne, kuma zinare ne wanda ba cikin dutse yake ba, kaman gira-gira ne, kaman gravel ne haka, normal gravel irin wanga na kankare wanda ake yin kankare da duwatsun da ake yin kankare da su. Su ne wanda za ka haƙo, za ka gina rijiya kaman benci ɗaya, benci biyu, benci uku, benci huɗu zuwa dai bakwai. Shine wannan kalan gravel ɗin ne za ka samu, wannan kalan duwatsun ne za ka ciro. Idan ka ciro za ka zuba su a kwano ka wanka. Idan ka wanka za ka dinga cire duwatsun kana watsassuwa, kana cire duwatsun kana watsassuwa. Daga nan za ka cimma wani baƙin black. Daga cikin wannan black ɗin ana samun tantalaye, ana samun kuza, many things, many mineral resources duk ana ɗan samu ciki. In ka cire wannan black ɗin, ka cire komai, za ka samu ainihin gold ɗin a ƙasa. Amma ba kowane mutum ba ne in ya ga gold ɗin zai gane shi ne, saboda bai da yawan da za ka gan shi. Kamar yadda ka cika kwano da duwatsu, ka wanke, ka cire duwatsu, ka cire black, ka yi komi, duka abun da za ka gani ba zai wuce abun da idon ka zai ƙirga kamar ƙwara huɗu ko biyar ba. In ka yi lucky ne, kana da rabo, za ka samu arzikinka ka samu sosai. Kuma akwai lokacin da za ka je kana zinari ka shekara 10 kaza kana yi, kana yi, in babu rabo ba za ka samu ba. Za ka yi shekara ɗaya kana nema, rana ɗaya za ka samu arzikinka kuma shi kenan ka wuce wurin, sai dai wata rana.
Shi wannan kamfanin naka, wani irin ma'aikata nawa ne a ciki, kuma wani irin harkoki kake yi, siya kake, ina kake, ya yanayin kasuwar taku take?
Gaskiya da yake aikinmu na kaman aiki ne wanda kamfani ne wanda nake da shi, ina ganin ina taimaka ma leburori, al'ummata da wanda muke tare. Ina aikin mota na excavator, ina da shaguna kaman guda uku wanda ake sai mun kasuwa. Ina da mutane da dama wanda suke zuwa su sayi gona In ba su kuɗi su sai gona. Idan aka haƙo abin da aka samu, mu zo mu raba, su ɗauki nasu, ni ma in ɗauki nawa. Idan ba a samu ba, zan hankura in bar ma Allah. Saboda shi wannan nema ne wanda yanzu za ka iya zuwa ka sai wuri kamar miliyan 2, 3, miliyan 4, 5, 6, ka zo ka yi mi, ka yi mi, ka biya ma'aikata, ka biya wannan, ka tashi. Akwai lokacin ma da za ka je a fara aikin, ko miliyan 1 ba za ka samu ba, kuma ka yi asara, shi kenan, ba za ka same su ba. Amma idan kana da ƙarfin jini da rabo, insha Allah in ka yi wannan spending, in ka kashe waɗanda kuɗaɗe, kana sa ran ka lunka su sama da kashi 100 ma. Amma in babu lucky kuma, ko a ɗaya ba za ka samu ba.
To me abun alfaharinka da wannan sana'a ta harkar zinari?
Ina jin daɗin ta, kawai tana burge ni ne, saboda sana'a ce wadda ake so kaman a ce ka tashi da zuciya kana kishin ƙasanka. To haka wannan sana'a yake, saboda shi sana'a ne wanda yake da kishi da zuciya. Duk lokacin da kake yin shi, kana da zuciya kenan, don ba wanda zai wanga aikin baya da zuciya. Duk wanda kaga yana wanga aikin, duniya ma zai iya mulkinta, kuma ba wani abu da zai tare mashi gaba ya ji tsoron shi. Ba wani abu da zai tare mashi gaba ya ji tsoron shi, saboda aiki ne wanda in za ka yi shi ma da zuciya ɗaya ne. Kuma aiki ne wanda duk yanda mutum zai yi da kai, ba yanda zai yi da kai, saboda ka riga ka so shi, kana jin shi a ranka, kana jin ƙarfi cewa in Allah da sai ka samu.
To yanzu me burinka a cikin wannan sana'a?
Buri na gaskiya yana da kaman burin dai da nake da shi yanzu, gaskiya wannan sana'an ba zan iya barin shi ba. Ko an hana mining, ba zan bar shi ba.
Saboda ta ma?
Ta yi mun, ta yi mun, ina son shi sosai, ina son mining.
To wani irin abu za ka buga ka ce wannan sana'a na yi kaza, misali a taƙaice ka ce wannan sana'a alhamdulillah tun ina kaza.
Wannan sana'a? Wannan sana'an na gode ma Allah dan na samu ƙaruwa sosai a cikin wannan sana'a. Ina ganin na sai mota, na hau babura, na sai ma mutane babura. A cikin wannan sana'a na je Saudiya, kuma na biya ma tsohuwa Saudiya, kuma mun dai wannan sana'an ta yi mun komai a rayuwa. Cikin wannan sana'an na yi aure, cikin wannan sana'an na yi komai a rayuwana. Gidana a cikin wannan sana'an na yi shi.
To Malam Zaki, me kake tuna so a ce kana ganin hukumomi sun shiga, musamman idan matasan ku sun tallafa muku da samun nasara a wannan harkoki naku?
Eh, gaskiya ina tunanin ma za ka zo wanga wurin, saboda muna jin daɗi a yanzu wanga lokacin wannan gwamnan da ya hau. Kuma gaskiya muna goyon bayan shi 100%. Wannan gwamnan mai sunan shi Adeleke, muna son shi gaskiya, saboda ni ma na yi kamfe na shi, kuma saboda bai takura muna, kuma yana son mu, bai nuna mana ƙabilanci ba. Kuma mu ma Hausawan Osun State ba za mu nuna mashi tawaye ba. Ni da kaina na saka kuɗina a wurin zaɓen Adeleke, zai kai kaman 5 million naira. So wannan gwamna Adeleke Osun State, ina yin shi gaskiya, I like him.
Za mu so ka tallata kamfaninka da abin da kamfaninka yake da adres ɗin kamfaninka da lambar waya, ko da wani mai irin wannan harkar sana'a ko son siya ko wani ma'amala zai iya tuntuɓar ka, ku yi wata hulɗa da shi ta kasuwanci a duniya.
Eh, gaskiya mu harkar mu na mining.
Za ka faɗi sunan kamfanin?
Sunan kamfani na Kabiru Lion Marafa Nigeria Limited, Osun State. So wannan aiki namu na mining yana da ƙalubale da dama, musamman duk wani wanda yake da kuɗi sosai yana jin kanshi, yana so a ce yau yana ɗaukan gold ya je da shi Dubai, yana ɗaukan zinare ya je da shi Dubai, America, ina ƙasashen waje. So za ka ji a baki kana son ka yi wannan kasuwanci, amma kasuwanci ne wanda yake da haɗari, za ka iya saka kuɗinka ka yi asara. Amma idan kana son kasuwa gaskiya da gaskiya, tsakani da Allah, ba cuta, ba cutarwa, ba komai, idan kana buƙata gold a baka akan price, ko kana buƙatan ka shigo a yi hulɗa da kai, za a yi ta gaskiya, ba ɓoyo ba ɓoye su a tsakani da Allah.
Ta yaya za a same ka?
Za a same ni kamar haka: number waya na 091513711 72, kamar 091 51 37 1172 shine WhatsApp number dina.
To, wace godiya za ka yi da fatan alheri ga shugabanni da suke shugabantar ku a wannan yanki naku na nan Ilesha, musamman ma mutanen mu Hausawa iyaye?
Gaskiya muna jin daɗi sosai saboda mun kasance ƙabilu ne da dama a north side ne, saboda akwai Zabarma, akwai Hausawa, akwai dai ƙabilu a arewa nan, ba Hausawa kaɗai ba ne, amma majority muna ɗaukar su a matsayin dummu ne Hausawa, kuma muna zaman lafiya da su gaskiya sosai. Amma damuwanmu guda ɗaya shine gwamnatin Najeriya da kuma shugabanninmu su rinka taimaka ma ƙabilunsu da suke hituwa suna barowa gida, saboda mu da muka baro gida muka zo nan ƙasan kudu, muna neman taimako ga 'yan uwanmu musulmai, shugabanni su rinka fitowa daga gida suna zuwa suna ganin halin da 'yan uwansu suke ciki domin su taimaka musu. Kuma gaskiya Hausawa a kudu suna da ƙaramcin wurin zama. Menene suna da ƙaramcin wurin zama? So tari za su mallaki wuri a matsayin suna ganin kamar nasu ne, idan gwamnati ta ce za ta kore su kuma za ta amshe wannan wurin. A misali, mutane ne za ku zo daga north, daga arewa, za ku zo ku sai wuri nan bai wuce kila 100,000, miliyan 5 ba. Kun zo kun fara kasuwanci, sai da wuri ya kai darajar naira miliyan 500, gwamnatin za ta zo ta tadda ku. Ƙarshen ta ma za a zo a dinga rikici. So mu yanzu a kudu muna buƙatar duk wani wanda ya san babba ne, yana da hannu a Najeriya, yana so ya taimaka ma al'umma 'yan arewa masu hitowa kudu, a dinga neman masu muhalli wanda yake nasu ne dindindin, ba mai tashe su, a masu takardu yadda ya kamata. Amma mu gaskiya ba mu da wannan taimakon, domin wannan wuri da muke cikin yanzu, lokacin da Hausa suka sai shi, akwai wanda ma hilin shi bai wuce 5,000, 10,000 ba. An zo sai da ya haɓaka ya kai mai, amma yanzu an ƙwace shi, sun rushe shi, suna so su karɓi wurin, sun karɓa ma. An je kotu an yi mi, sun zo sun ce za su ba Hausawa kusan ko miliyan 100 ko nawa. Hausawan sun ce ba za su karɓa ba. Kaga a taƙaice kenan Hausawan na da dama kuma nasu ne, tunda aka ce za a ba su kuɗi. To ya kamata mutanen mu yan arewa, gwamnoni, sanatoci, a zuwa shugabanni, a taimaka a saka baki duk inda wasu Hausa suke zama, a tabbatar suna da wurin zaman kansu. Idan kuma mu matasa ne, mu ke sa a yi mutum, muke sa abu mutum, kuma Allah ya ba mu iko ya taimake mu. Muna godiya.
Shikenan, ba ta yi magana.